Assalamu alaikum al'umman jihar Yobe, ko in ce jama'an Najeriya gabaki ɗaya. Sunana Nura Garbi, wanda jama'a suka sani, wasu ba su sani ba, ni dai mawaƙi ne ga mai girma gwamna Mai Mala Buni da jam'iyyar APC gabaki ɗaya. Na biyu kuma ni SA ne on entertainment. Zan yi amfani da wannan dama ne in yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Yobe, HE gwamna Mai Mala Buni, Walin Damaturu Ciroman Gujba. Sannan in ƙara jinjina akan irin ƙoƙarin da yake mana mu mawaƙa. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. A ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kamilu Koko, gaskiya mun samu alkhairin da muka daɗe, ko in ce ba mu taɓa samu ba ma a tafiyar mu ta mawaƙan jihar Yobe. Mai girma gwamna, muna godiya, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka gama lafiya. Mukarraban gwamnatin Mai Mala Buni akwai wasu wanda su ma suna iya ƙoƙarin su, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ba sai na kama suna ba, ko kuma dai yana da kyau in kama suna irin su Kwamanda Buba Yadi, su Baba Malam Wali SAG, su Tonga Betara Bularafa Head of Service. Wannan mutane suna mana ƙoƙari, akwai dukan da suna kare mana ma ba sai mun maka bayani ba. A mata akwai irin su Hajiya Saratu Sabo da Anti Husna. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan zan yi wani ɗan bayani akan mutanen da suke ganin cewa wai gwamnatin Mai Mala Buni ta kasa wajen ba da gudunmawa musamman. Magana na farko akan ɗaukan ma'aikata. Kai da kake magana, kake fitowa kake cewa gwamnatin nan bata ɗau ma'aikata ba, ka gaya mun tun daga lokacin Bukar Abba, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, zuwa lokacin babanmu Baba Burabura, wace gwamnati ce ta ɗauki ma'aikata irin na Mai Mala Buni? A da mun sani, mun ji labari gwamnati tana ɗaukar ma'aikata ba sa wuce 150, wani waye waye 1,000 da wani abu. Amma gwamnatin Mai Mala Buni a shekara 6 sai da ya ɗauki ma'aikata 8,000 da wani abu. Ka je ka bincika wannan magana. Sannan kuma su ake ɗauka ma'aikatan? Mu ne matasa. Gwamna yana haka ne domin ya kawar da fatara. Amma bawan Allah nan idan ba mu ce masa Allah ya saka da alkhairi ba, ai bai kamata mu kushe shi ba. Sannan magana ta ta biyu akan gine-gine. A da gine-ginen guda nawa ake yi? A shekara 6 Mai Mala Buni ya gina gida 3,250. Suwa aka raba wa gidajen nan? Ma'aikata, saboda su samu sauƙin yin aiki da wasu masu ƙaramin ƙarfi. Allocation ana sai da kowane naira miliyan 10, ka je ka bincika, ka samu kwamishinan na housing zai gaya maka. Amma gwamna Mai Mala Buni ya sayar da su a naira miliyan 4 da dubu ɗari biyu ne ko da hamsin. Sannan mu zagaya a kan kasuwa. Gwamna Mai Mala Buni ya mana model market har guda bakwai a jihar Yobe. Ka duba, akwai a Damaturu, akwai a Potiskum, akwai a Guru, akwai a Gashuwa, akwai a Gaidam, akwai a Buni Yadi, akwai a Galda. Sannan idan muka duba ɓangaren matasa, ni dai a iya sani na, a arewa gabaki ɗaya ban taɓa ganin gwamnatin da matasa suke shan roman dimokuraɗiyya ta irin ta gwamna Mai Mala Buni. Bawan Allah nan ku duba fa, ya mai da mu kamar abokansa. Za ka zo ka yi wa gwamna chatting, idan abin ya shafe shi, magana ce mai muhimmanci, za ka ga gwamna ya nuna maka, ya yi respond, har ya isa da ya sa a yi maka magana. Idan taimako ne kake nema, ya sa a taimake ka. Idan abu ne kai na jinjina, ya yi maka appreciate. Dan ni ina godiya, Allah ya saka maka da alkhairi gwamna. Ya mun abin da ba zan fito in faɗa ba. So wanda daga ni sai shi na yi shi, kuma sai na ji kai alhamdulillah ne, Allah Ubangiji ya ƙara ba mu irin ka. SA ka duba fa irin SA da aka ɗauka, SSA aka ringa bamu. Wata gwamnatin rage ma'aikata take, amma gwamna ƙara ɗiba yake yi. Mun sani bawan Allah nan idan muka zo wajen taro muka gaisa, muka ɗaga masa hannu, Muna gaida shi yana gaida mu, muna miƙa masa hannu yana miƙa mana hannu. Security suna hana mu je, yana miƙa mana hannu mu je mu gaisa. To wallahi al'ummar jihar Yobe, a haƙiƙanin gaskiya Allah Ubangiji ya kiyaye, amma ina ga za mu yi babban rashi. Domin ba lallai ba ne mu samu gwamna mai irin ɗabi'un Mai Mala Buni. Wato abin da ya sa na faɗa haka, na san wasu za su yi mamaki. Kuna ganin akwai gwamnatin da za ta zo ta ƙaunaci matasa irin yadda Mai Mala Buni ya ƙaunace mu? To in taƙaita bayani na, duk ɗan Yobe ban cire kowa hula ba, rijil wan nisa'i. Dan Allah mu fito mu dage da addu'a. Na farko bawan Allah nan mu taya shi da addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ɗaura masa abubuwan alkhairin da ya mana a mizaninsa. Sannan mu kuma mu ƙara masa addu'a, ya Ubangiji Allah ya bashi damar kawo muna wanda adalin jagora wanda zai ɗaura daga inda ya tsaya. Sannan Ubangiji Allah ka haɗa kan manyanmu, ka cire musu hassada da ƙyashi, su fito su haɗa kai su duba waye ya cancanta a bashi shugabancin jihar Yobe. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Daga ni naku Nura Garbi, SA on Entertainment to His Excellency. Sannan mai girma gwamna, wannan jagora namu Alhaji Kamilu Koko, ciyaman namu na Yobe Singers, yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wani saƙo da ka bashi ya kawo namu, wallahi yana zuwa yanda aka ce ya zo. Har wasu ma wanda ba su sa ransu samu ba suna samu. Saboda babu laifi duk abin da aka ce yau, misali in aka ce ba mu 200,000, idan ka ga ya ba mu 200,000, to akwai mutanen da mawaƙa ne wanda ƙilan ba sa cikin list ɗin ƙungiya, to Kamilu sai ya ce bari a ɗan rarrage wani abubuwa su ma a ba su, tun da dai mai girma gwamna suke yin hidima. Wani bai taɓa ganin gwamna ba, amma yana jin labarin gwamna sai ya waƙe gwamna. To kaga ya kamata a ce shugaban nan namu sai ya adalci ya ce bari in ɗan tura masa wani abu. Wallahi mai girma gwamna duk abin da aka ba Alhaji Kamilu baya rage sisi, duk wani abu da ya kamata ya yi yana yi. Muna roƙon ku Allah Ubangiji ya ba ku damar ku ƙara riƙe mana shi a matsayin jagora. Duk wani ƙorafin mu kuma dan Allah idan ya zo ya gaya muku, dan Allah a ƙara dubawa. Sannan idan an maka kuskure, mai girma gwamna kai mutum ne mai yafiya, mai haƙuri, adali ne, dan Allah a yi haƙuri. Na riga na san duk ɗan adam ajizi ne, mun sani. Daga nan zan dakata, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.